بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 22 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434, daidai da 5 ga watan Disamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 17 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alkaba'ir, wallafar Al'imam Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, mun shiga Alkabiratu Salisa, babban laifi na uku daga cikin ainihin jeren giyar manya-manyan laifuffuka, asihir. Malam ya ce sihiri, yin asiri, tsafi, bori da bokanci da duba. Mun tattauna waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, wanda kamar yadda malamin da ya ta haƙiƙi da ta'aliki akan wannan littafi, Malam Mashhur, ya saba, yakan ainihin wato ɗibo wasu matsaloli masu matuƙar muhimmanci sai ya ainihin ƙara sharhi akan abin da mai littafin ya rubuta. Karatun da ya gabata, bayan da muka ji hukunce-hukuncen da ainihin shari'ar Musulunci ta aje ga duk wanda aka kama shi yana yin aikin sihiri ko tsafi ko tsubbu ko duba, a cikin ta'aliki malam ya fara kawo mana wata doguwar magana da ya samo ta daga babban malami Al'allamatu Jamaluddin Al-Qasimi. Na haka a saurara da kyau, zan karanto mana waɗannan bayanai insha Allah. Malam ya ce: qala al-Qasimi fi Qamus as-Sina'at shamiyya. Malam Qasimi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Qamus, wato littafin da ke bayanin irin sana'o'i na mutanen ƙasar Sham, tun daga shafi na ainihin wato 231 wa ma ba'adaha har zuwa shafukan da suka biyo baya, inda raƙi, da ya zo sana'ar ruƙuya, mai yin ruƙuya, sai ya ce: wal muhtarifuna bi hadhihi al-hirfa fi ghayatin min al-kathara. Waɗanda suke sana'a irin ta wannan ruƙuya sun kai matuƙa wajen yawa. Wa ba'dhum aktharu rawajan min ba'd, wasu sun fi wasu kwarjini. Ya'ti ilaihim nisa, mata ne suke zuwa gare su. Wahum aktharu zaba'inihim, mata su ne mafi yawancin kwastomominsu, wato mata su ne mafi yawancin waɗanda ke zuwa wurinsu. Humul busata'u minar rijal, sun fi ainihin wato sauƙin samuwa, sun fi sauƙin kamuwa ta wannan fagen fiye da ainihin maza. Wa yashkuna ilaihim maradan, sukan kai musu koke-koke na rashin lafiya, asura bur'uhu, rashin lafiyar da ta gagara daga waraka, aw waswasan, ko kuma ainihin cewa suna fama da ciwon waswasi, aw ahlaman mukhifa, ko suna fama da mafarkai masu tsoratarwa, aw sarqati darahim, ko kuma an sace musu kuɗi, aw huli, ko kuma an sace musu kayan ado, aw dabba, ko an sace musu dabba, aw nikayati aduwin, ko kuma su kawo kukan cewa wani maƙiyi ya ƙuntata musu yana cutar da su, aw durra, ko kuma kukan wata kishiya. Wa yatlubuna minhum hujuba, sai su rinka neman cewa waɗannan masu ruƙuya su ba su kariya ko laya ko wani tsari. Fa inda zalika yaqra'u ar-raqi 'ala al-marqi, to a nan ne shine yin ruƙuyar sai ya tashi sai wa wanda ake wa ruƙuyar karatu, wa yanfus alaihi, ya rinka tofa mishi, wa ya'iduhu bi tamimatin yu'alliquha, ya mishi alƙawarin zai bashi laya wadda zai rataya, aw waraqa kazalika, ko kuma wata takarda wadda dai zai je ainihin a ɗinka mishi ita ya rinka ratayawa.
Walakin, sai dai kuma, ba'da an yashtarita alaihi min ad-darahim miqdaran. Wannan laya da wannan ruƙuya da waɗannan magungunan tsari ba zai bashi su ba sai bayan ya sharɗanta mishi wasu ainihin kuɗi waɗanda zai yanka mishi. Wa min al-bukhurat, sannan sai ya sharɗanta mishi wasu nau'uka na turarurruka. Wa min adwatil hijab, da kuma wasu kaya waɗanda da su ne za a haɗa layun tsari ɗin. Ma sha'a hawahu, gwargwadon yadda zuciyar shi ta so, wa qillatu dinihi, da kuma gwargwadon yadda ƙarancin addinin shi, wa taqwahu, da kuma gwargwadon yadda ƙarancin tsoron Allah shi yake, wa akluhu amwalin nasi bil batil, da kuma gwargwadon yadda yake iya cin dukiyar mutane da ɓanna, allazi ma anzalallahu bihi min sultan, wanda yake Allah bai saukar da wata hujja akan haka ba. Kun ji, wannan shine bayani. Ina son tukuna mu ɗan yi wani tsokaci kaɗan. Wannan maganar da Al'allamatu Jamaluddin Al-Qasimi yake magana fa ta wuce shekara 100, domin Jamaluddin Al-Qasimi ya rasu 1902. 1902 ya rasu. Yau shekarar shi nawa kenan da rasuwa? Yanzu muna 2012, 110 da rasuwa. To ko da shekarar da ya rasu ya wannan magana, kaji wannan maganar da ake karanta yanzu ta kai shekara 110. Ina kuma a ce wannan magana ce da ta yiwuwa rubuta ta da daɗewa a rayuwar shi kafin ya rasu. To kuma ku dubi waɗannan maganganun da ya faɗi, har zuwa yanzu ɗinnan babu abin da ya sauya, sai dai ƙara rurucewa al'amarin ya yi. Malam ya ce kasura fi hadhihi al-hirfa ad-dajjalun, dajjalai maƙaryata sun yawa a cikin wannan sana'a, wal mutakahhinuna, da waɗanda suke 'yan acaɓa ne na bokanci, wato bokanci ma ba su iya ba, ba wai alkohan ko alkahana ba, almutakahhinun, waɗanda suke da'awar sun iya duba, wal jahala, da kuma jahilai, kasratun ajiba, yawan nasu yana da ban mamaki, nisa'an wa rijalan, mata da maza. Mata da maza ne zaka samu masu irin wannan ayyuka na bada magani. Walam yazal al-i'tiqadu fihim qawiyya, sannan ƙudurce cewa suna iya bada magani, suna iya tasiri, to wannan ainihin ƙudurcewar bai gushe ba, yana da ƙarfi a zukatan mutane. Ragaman an akhadha al-kawn bitanbihi wa tarakki al-afkar, tare da cewa duniyar yau tana ainihin cewa ta faɗaka, kanta ya waye, kuma tunani ya ci gaba. Ko kun fahimta? Tare da zaka samu mutane yau suna da'awar cewa sun ci gaba, kansu ya waye, sun yi karatun zamani, amma duk da haka zaka ga cewa har yau irin waɗannan 'yan tsubbu da 'yan bori da waɗannan masu ba da magunguna har yau suna da kwarjini. Abinda babban malami Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah gafarta mishi, ya faɗi a cikin wannan littafi nashi kenan, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, yace tsarki ya tabbata ga Allah. Duk da irin yadda ake cewa a wannan zamani an samu ilimin zamani, kai ya waye, an yi ilimin boko, ya ce amma kuma harkar tsubbu da duba da bokanci to ta samu kwarjini da karɓuwa, karɓuwar da ko zamanin da bata samu karɓuwa ba. Haka abin yake. Innama abin da galibi ke ɗaurewa wasu kai shine waɗanda ake ganin suna tsubbu a yanzu ba a ganin su da siffofi irin na 'yan tsubbu na da. Yo ai shi tsubbu ana iya juya shi ya zama kowane irin salo da gwargwadon yadda mutane suka samu kansu. Kaga dai za a iya baza ƙasa, za a iya amfani da alƙalami da takarda, za a iya amfani da alƙalami da biro, za a iya amfani da kwamfuta, za a iya amfani da handset. Ba wani abu bane, lissafi ne kawai da bin wasu haruffa da wasu ƙididdiga. Don haka technology ne kawai za a iya transferring ɗin shi daga inda yake a da zuwa yadda zai zama a yanzu. Kamar yadda duk wani abu da ka sani a yanzu ake yi, a da ɗin ma ana yi, amma ta wata tsohuwar fasaha. To yanzu an zamanantar da abun ne. A daidai lokacin da in aka ce maka ɗan tsubbu, kana sa rai ka je ka same shi da baƙaƙen alluna da makamantansu. Yanzu za ka je ka same shi ne ya gyara ainihin falo, ya kafa darƙeƙen ofis, Ya sanya ainihin air condition, ya zuba kujeru, ya sa kwamfutoci. A daidai lokacin da kake sa rai ka gan shi yana ainihin rubutu da tawada ko wani abu, za ka ga yanzu duk abin da zai bayar zai yi printing ne, zai aika wa printer ne kawai ta printing ma wanda yake so ya bashi. Idan laya ce, za a ba a stapling ɗinta ne da irin tsari na zamani. So kai sai ka ɗauka cewa to ai waɗannan ba 'yan tsubbu ba ne, dukansu 'yan tsubbu ne. Ina fata an gane. Malam yake cewa raghaman an akhadha al-kawn bitanabbuhi, tare da cewa duniya a yau tana cewa ta karɓi faɗaka, ta faɗaka, ta ci gaba, wa taraqqil afkar, tunanin mutane kuma ya samu ainihin wato haɓaka. Abin mamaki, a yau idan dai har malanta za ka yi ta sunna a garuruka irin su Abuja, to za ka wahala, sai dai in tsubbu za ka yi, to nan ne za a baka darƙeƙen hotel, za a baka masauki na ƙasaita. Amma ka ce wai za ka zauna za ka rinka karantar da su tafsiri ko za ka karantar da 'ya'yansu, to iyakacin makomarka shine ka samu gida a daidai ka zauna. Iyakacin makomarka ka samu gida a can wani ƙauye daga ƙauyukan Abuja. In an mutunta ka shine za a kaka a jefar da kai a boys quarters. Amma waɗanda suke tsafi, manya-manyan 'yan tsafi, za ga ana aje su ne a Sheraton da Hilton, manya-manyan hotels. Bayan lokaci sai ka ga an gina musu nabga-nabgan gidaje. Ina fata an gane. Idan haka sai ku lura, 'yan boko da 'yan siyasa da waɗannan waɗanda baka ji sun ce sun je America, sun je Ingila, sun je ina, kansu ya waye. Waɗannan nabga-nabgan mata da kake gani, matan manyan shugabanni da ministoci da sauransu, su ne za ka ga suna ainihin rawaji, suna ainihin zuwa, suna ainihin halartar wuraren waɗannan mutane. Malam ya ce walakin la ajaba, sai dai kuma babu mamaki, duk da ana cewa wai an waye, kai ya waye, amma kuma sai ka ga mutane suna irin waɗannan zuwa wuraren bokaye. Fa hal yakhlul kaun min alhamqa? Duniya za ta taɓa zama ne babu wawaye? An gane? Wal aghrar, da waɗanda suke ruɗaɗɗu, wal mughaffilin, da waɗanda suke gafalallu. Duniya ba za ta taɓa zama babu waɗannan ba. Ni kuma ƙari abin da nake cewa shine, wayewar kan da suke cewa sun yi, saboda babu Allah a ciki. Duk ɗimbin ilimin da za ka yi, tun daga diploma har first degree har masters har PhD har ka zama emeritus professor, kowane ne a cikin kowane fage, idan ba ilimi ne na addini ba, ba za ka fahimci haƙiƙanin addinin Musulunci ba. Ƙari ma akan haka, cewa nake, idan dai wannan salon za ka ɗauka wajen karatu, to ko da na addinin Musulunci ne, sai dai in Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da fahimta addini. Mana za ka iya ganin mutumin da yake professor ne a Islamic studies ko professor ne a Arabiya, amma za ka same shi bai fahimci addinin ba ko misƙala zarratin. Wani shaidani a ƙasar nan da ya rubuta littafi, ya sanya wa littafin "Duba da Kanki". Ko ka san cewa ana danganta shi zuwa ga malami ne na addini a cikin wata jami'a daga cikin jami'o'in ƙasar? Amma kaga tsubbu ne ya rubuta shi da Hausa, ya sanya wa littafin "Duba da Kanki", ko ba sai kin je gidan wanda zai duba miki ba. To kaga kuwa tun da dai har wannan irin karatun da irin wannan wayewar ba ta addini ba ce, to babu mamaki don an samu mutumin da za a ce injiniya ne ko medical doctor ne ko professor ne ko lecturer ne ko academician ne, amma kuma kaga yana zuwa wurin 'yan tsubbu, ana ba shi laya, ana ba shi rubutu, ana cewa ya je wanka, ya je yayyafa wannan auri kaza, ya binne wannan auri kaza. Shi yasa da wannan ne muke ƙara kira zuwa ga al'ummar Musulmi, wannan tsari na karantar da boko zalla to haɗari ne. Lallai ne a sirka addinin Musuluncin ana karantarwa, wajibi ne a cikin karatun bokon da ake yi. Kuma wannan sirkawa ba muna nufin sirkawa daga nursery, primary da secondary ba, muna nufin sirkawa a cikin dukkanin fage na ainihin ilimi gaba ɗaya. A tabbatar da cewa in dai musulmi ne, to duk abin da zai karanta To akwai addinin Musulunci a ciki. Sannan mutane su daina gaggawa, don galibi abin da yanzu yake faruwa shine da zaran an sa yaro a firamare ya tafi sakandare, to shikenan ya rabu da karatun addini. Allah Allah ake a ce wai dan shi yana jami'a, dan shi yanzu kaza yake, dan shi yanzu kaza yake. Wannan kuskure ne. Ku ba da muhimmancin sanin addini game da 'ya'yanku da zuriyarku. Allah madaukakin sarki zai amintar da ku daga duk abin da kuke tsoro. Allah ya taimaka. Malam ya ce haihat, ko ɗaya duniya ba za ta taɓa zama babu wawaye da ruɗaɗɗu daga falallu ba. Malam ya ce fama dama ha'ula'i fi hadha wujud, to in dai har akwai irin waɗannan a wannan duniya, wato in dai akwai wawaye da ruɗaɗɗu daga falallu a wannan duniya, to kanat ma'ishatu ula'ika alaihim, to rayuwar irin waɗannan 'yan tsubbu kuwa to akan waɗannan wawaye take. In dai akwai irin waɗannan ruɗaɗɗu a duniya, to rayuwar waɗannan 'yan bori da 'yan duba da matsafa a kansu take. Malam ya ce fama za ya idil mar na'am ma za ya idil mar'a min makhazi kathirin min al-ashqiya al-muhtarifin bi hadhihi al-hirfa al-abalisa. Menene Iblis yake ainihin alkawari ta hanyar waɗannan mutane waɗanda suke wulaƙantattu kuma ƙasƙantattu, matsiyata a cikin wannan sana'a tasu? Menene Iblis ke wa mutum alkawari ta hanyar su? Allah ya sa ka fahimci jumla. Abinda malam yake cewa, yanzu kai da kake da imani, wani alkawari ne Iblis yake maka ta hanyar waɗannan ƙasƙantattun mutane waɗanda suka lalace a cikin harkar sana'arsu? Wa kam kanu sababan fi hatki a aradin. Malam ya ce so da dama waɗannan irin mutane 'yan tsubbu da 'yan duba sun zama sababi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a wurare da dama wajen cin mutunci wa firaqi azwajin, da kuma rabuwar aure. Wa kamar takabul fawahish, alfasha ta zina guda nawa suka ainihin aikata, fi muhaddaratin, game da mata waɗanda suke cikakku, zatu khidrin. To muhaddara ita ce budurwa wadda ta cika ta batse har an ware mata ɗaki na kanta. Ita ce Balarabe yake cewa zatu khidrin ko baidatu khidrin, wato wadda aka bata ɗakinta na kanta. To za a ganta ta gama NCE, ta gama diploma, ta gama digiri, bata samu mijin aure ba, sai kaga ta tafi wurin irin waɗannan, ya atina ilaihim, sai kaga irin waɗannan cikakkun mata suna zuwa wurin waɗannan 'yan tsubbu da 'yan bori. Wa yulqina ilaihim alqiyada, sai su ainihin miƙa musu kansu gaba ɗaya, takhallusan mimma alamma bihinna, wai saboda suna neman su kuɓuta daga abin da ke musu ciwo. Ta gama makaranta bata samu aure ba, ta gama service har tana da aikin yi, ta zama assistant director ko ta zama director, bata samu ainihin aure ba, sai ta je sai ta ba da kanta ga wani ɗan tsubbu sai yadda ya sarrafa ta. Wa ya'taqiduna shifa, kuma sai ka ga suna ƙudurce waraka awin najah ko kuma samun nasara fil amali indahum, game da wani buri da suke da shi a wurin waɗannan 'yan tsubbu. An fahimta? Sai ka ji ta zo ta ce ta zo neman promotion ne, ai ta zo neman wane ne, tana so ainihin a shawo mata kanshi, babban mutum ne a ofis ɗin, ita kuma tana ƙasan shi. To ita yanzu abin da take so yanzu ba mu'amala ta aiki ba, kuma so take dawo ya ci gaba da neman ta, domin idan tana neman, yana neman ta duk shekara za ta samu kujera hajji, idan promotion ya zo dole za ta samu, in an zo tsayawa takara dole zai tsai da ita. To don haka sai ka ga ire-iren waɗannan mata ta je ta kai kanta a gaban boka ko ɗan tsubbu. Sai ka ga saboda tana so a wulaƙanta kishiyarta ko a yi wa 'ya'yan kishiyarta asiri, ta je ta gabatar da kanta a wurin wani boka ko ɗan duba ko ɗan tsubbu. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Mun zo ane wata baiwa Allah ruqya, irin wannan shaidani ya halarto, bayan ya nuna taurin kai, Allah madaukakin sarki mana maganin shi, sai dawo yana furuci da irin abubuwan da aka sa shi yayi. Shine kishiya ce ta je wurin ɗan tsubbu domin yi wa 'ya'yan kishiya asiri, ita nata 'ya'yan sun lalace, to kuma tana son wannan ma 'ya'yanta su lalace. To amma ba ta da abin da za ta bashi sai dai zina da ita. Wannan ya faru a cikin garin Gire Da ke ƙasar Adamawa, a jihar Adamawa ɗin kuma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bayan an yi wannan abu da fiye da wajen shekara 5, jama'a, Allah ya zaunar da ni a wannan garin, kuma Allah ya zaunar da ni a wannan anguwar. Sai da na binciki mutumin, kuma na zauna da shi har na shaida mishi haka, har ne mishi alkawarin na je na sa kaset ɗin ya ji. Ya yi mamakin wannan abu, domin ga aljanin da yake aiki da shi ya je ya tona mishi asiri, ga shi har ɗauka a kaset. Zina yake da mata aure, saboda ba ta da abin da za ta bashi ya nakasa 'ya'yan kishiyarta. Jama'a, ku ji irin wannan sharri. To kun ga irin wannan, jama'a, yana ne yana faruwa a kusan ko'ina yanzu. Shi yasa mata, kuna jin mu, ku ji tsoron Allah. Musulmi, kuna jin mu, ku ji tsoron Allah. Idan kana da buƙata, babu laifi ka je wurin malami da zai karanta maka Alkur'ani, ba a hana wannan ba. Babu laifi malami ya zauna ya maka addu'a, Allah ya biya maka buƙata. Amma duk lokacin da ka ji ya fara cewa za a sai raguna kaza, za a sai farin saƙi kaza, a je a kawo kwalaban turare kaza, ko kuma kawo sunan wance ɗin, ko kuma wane ba ni sunan shi da sunan uwar shi, to ka tabbatar da cewa matsafi ne, ɗan tsubbu ne, arne ne, ka rabu da shi. Qala Allama Jamaluddin al-Qasim ya ci gaba da cewa: وقد حكى الثقات عن دجال سكن ظاهر البلد بلدا. Yace hakika wasu amintattun mutane sun ba da labarin wani shaidanin mutum da ke zaune a tsakiyar wani gari. Annahu kana yaktubu lil mar'a ala batniha. Shi idan mace ta zo wurin shi domin neman magani, sai ce to wannan magani za a yi mata, amma za ta buɗe cikinta, zai mata rubutu. Wa yaqulu laha, kuma sai ce da ita: la yu'athiru illa huna. Matukar ba a nan cikinta aka yi rubutu ba har zuwa cibiyarta da ƙasan cibiyarta, to wannan magani ba zai yi ba. Wa kana kullama kataba, to duk sanda ya rubuta wani abu, yalhasu, su zauna a waje, su zauna a waje, zauna a waje, zauna a waje. Wa kana kullama kataba yalhasu, sun kasance duk sanda ainihin wato ya kasance duk sanda ya rubutu, to sai share rubutun. A ciki yake yin rubutun. Idan ya rubuta ya rubuta, sai share, ka annahu ghalat, kamar wai kuskure, liyasta'nifa alkitaba, wai dan ya sake rubutawa. Jama'a, kuna fahimta? In ya rubuta ya rubuta, sai ce ab, sai share, sai sake ɗauko rubutun daga cikinta har ya taho ƙasan cibiyarta. Qabbahahu Allah, Allah munana mishi. Wa qala akhar, wani kuma ya ce: marra limra'atin, wani shedanin dan tsubbu shi ko wani lokaci ce wata mata yi: hadhihi tamima la tuktabu illa bima ayn. Wannan laya ba a rubuta ta sai da ruwan maniyi guda biyu, ma'i rajulin wa ma'in ra'a, maniyin namiji da maniyin mace. Hatta tarraha bi khida'ihi, haka yi ta yaudararta har ya tursasa ta, ila an sallamathu nafsaha, har sai da ta sallama mishi kanta. Wa auhamaha, kuma ya rudar da ita, annahu ya'khudhu ma'aha wa ma'aha wa ma'ahu alaihi la'anatullah. Ya rudar da ita cewa wai ai wannan jima'i da yake da ita, to yana ƙoƙarin ainihin wato ya ɗibi ruwan jikinta ne da nashi ruwan ya haɗa don ya rubuta mata wannan layar. Alaihi la'anatullah, Allah ya tsine mishi albarka. Fanam ya ila wajihin, sai aka kai shi zuwa ga wani babban mutum mai daraja, fi qurbin min mahallihi, kusa da inda yake. Fa zahaba ilaihi, sai shi wannan ainihin wato babban mutum ya tafi gare shi, wajaladahu, ya yi mishi bulala, ma la yu'ad, bulala mai yawa wadda ba za ta kirgu ba. Wa taradahu min mahallihi, sannan ya kore shi daga ainihin inda yake. Malam ya ce da an ka takashshufahunna amamahum. Wannan fa ka bar tsiraici da ainihin suke bayyanawa a gaban waɗannan mutanen ma. Idan za a taho wurin ɗan tsubbu ko wurin boka, jama'a, ka je ka ga matan yadda suke ainihin cakkarewa da gayu da turare mai ƙarfi da gwalagwalai da ainihin tufafi mai tsada. Ka je ka samu irin ɓarkekiyar motar da za su hau.
Malam ya ce to shine da anka takashshufahunna amamahum, wannan ka bar maganar tsiraici da suke yayewa ma, wato yadda suke buɗe jikinsu a gabansu. Wal ishratil la'ina, da kuma ainihin sakin jiki, la'anannen sakin jiki, su saki jikinsu a ainihin gaban waɗannan bokaye. Wata kassur, kaga suna karare jikinsu, suna gwalangwaso a gaban waɗannan bokaye. Wata hannus, suna nuna matantakarsu. Mimma huwa munkar, wanda duk waɗannan abubuwa munanan abubuwa ne, bi ijma'il milal wan Nihal, da ijma'in dukkanin aƙidoji da dukkanin ƙungiyoyi. Na'am, malam ya ce eh gaskiya, yujadu minhum man zahiruhul kamal, daga cikinsu akwai wanda ake samu yana da cikakken mutunci. Za a gan shi boka ne ko ɗan tsubbo, amma za ka ga cewa eh yana da kammala, yana da mutunci. Sai malam ya cike da salon magana cewa walakin man hama haulal hima, sai dai kuma duk wanda yake kiwo yake zagayawa gefen danni, sai malam ya ɗige-ɗige, ayyu shaku an yaqa fihi, akwai yiwuwa zai iya afkawa ainihin a cikin shi. Wa haddathani ahadu salihihim, Malam Jamaluddin Al-Qasim ya ce wani mutumin kirki fa daga cikinsu sai ya alama motsin rai guda biyu, bai yadda da kirkin ba, wai irin wanda ba a gani ai wannan nagari ne daga cikinsu. Ya bani labari annahu birragham anhu yu'ti ko yu'ta liyurqiya, duk da cewa ana zuwa wurin shi ne fa yayi ruƙuya, ya karanta wa mata alqur'ani ko addu'a, amma fa wai shi mutumin kirki ne. Wa annahu kullama kalla wa annahu ma kallamathu imra'a illa wa anza, babu sanda mace za ta yi magana da shi sai ya zubar da maziyi. Malam ya ce fata'ammal, ka lura da kyau, wa hadha salihuhum, wannan mutumin kirkin su ne, waliyin cikin su kenan. Fa kaifa bi ghairihi, ina kuma ga wanda ba mutumin kirkin su ba. Jama'a, kuna fahimtar maganganun nan? Walahum ajaib fi iqtirahil khuyut. Haka ta taɓa faruwa jama'a a nan cikin Zaria da daɗewa, kusan shekara 17 da ta wuce. Abin da ya faru kenan, sai da na sa wasu matasa su je su ɗauko min wannan ɗan tsubbu, kuma sai da suka ɗauko shi har falo na, sai da aka kawo mini shi a muciya, kuma ya furuci da abubuwan da aljanin ya faɗi a kan shi. Bayan da matar ta watsake, ta yi furuci da cewa gaskiya ne, ta je neman magani ne a wurin shi, maganin haihuwa. Daga haka shi kenan kawai sai ya tsafe ta. Duk sanda yake son ya zina da ita, akwai ɗaya biyun abubuwa da zai haɗa, kawai shi kenan sai dai ta taho, ba sai ya aika mata ba, ba waya ma a lokacin, ba GSM, kawai sai ta taho. Ya riga ya sallada mata wani aljani, ya riƙe remote control ɗin aljanin a wurin shi. Wannan duk wanda ya san harkar masu tsafi ya san akwai irin wannan. Don haka akwai abubuwan da ya haɗa, ya haɗa, ya haɗa, aljanin da ke tare da ita kawai sai kaɗo ta, sai ta taso. Tsawon shekaru yana ta lalata da ita. Jama'ar musulmi, ku lura da kyau. Ku da kuke cewa kuna yin ruƙuya ta sunna, kar ku manta waɗannan da muke wa'azi a kansu a yau su ma da haka suka fara, amma sakaci ne ya kai su zuwa ga wannan abu. Da yawa daga cikinsu ba za a rasa waɗanda sun fara ne da tsarkin zuciya ba, da nufin cewa suna so su taimaka ne, da nufin cewa karatun Alkur'ani za su yi, amma yanayi zai kai to al'amari ya yi al'amari. Akwai wani wanda yake Ahlus sunna ne a irin yadda kuke cewa Ahlus sunna, don ku duk wanda ya aje gemu yanke wando Ahlus sunna ne a wurin ku, duk wanda ya shiga ƙungiyar ku Ahlus sunna ne a wurin ku. Kullum ina ganin shi a nan masallacin Fuad Lababidi a Wuse Zone 2. Kullum za gan shi sai ga ya dan koma gefe guda da ya kwalba habatu sauda ina ta wani. Shi nake gaya wani aboki, an ce wannan wai ya taɓu ne ko ya ce ai malami ne mai ruƙa. Na ce kada Allah zai gaya mana ruƙuya ne? Ce ƙaryar banza kawai, yan bid'a. A ce malamin Ahlus sunna ne. Na ce eh, har nan su ne malaman Ahlus sunna. Can sai ga wata mace ta zo, yana da ɗan ɗaki a cikin makarantar, sai su shiga. Kafin wani lokaci ran nan shikenan an idar da sallah ta azhar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ai wallahi ɗazu 'yan sanda sun zo sun ci mutuncin mutane a wurin nan, sun zo sun kama malamin nan yawo wa kanwa wani minista ciki. Sai na ce ba nan nake gaya muku magana ba, kuna cewa malamin Ahlus sunna haka, malamin Ahlus sunna yake. To haka hatta waɗannan masu ruƙuya matasa su ma za ka ga cewa kamar yadda karatu zai zo bayyana nan gaba kaɗan, za ga cewa sun ɓullo da wasu abubuwa na ruɗarwa don dai wai su nuna cewa suna da wata spiritual power, wai suna da wata ƙwarewa, suna da wata iyawa, suna da wata karama da mu'ujiza, suna da wani abu wanda yake shi abin ba a sarari yake ba. Wallahi duk wannan ƙarya ce. Ruƙuya halal ce, ruƙuya sunna ce, ruƙuya shari'a ce, amma abin da ake cewa tana da ƙa'idoji. Shi yasa yau za mu tsaya mu kawo daga cikin waɗannan ƙa'idoji waɗanda muna fatan kuma ka koma ka saurari kasusuwanmu na karatun Sarimul Battar a inda muka tsaya muka tattauna waɗannan abubuwa insha Allahu ta'ala. Malam ya ce walahum ajaib fi iqtirahil khuyut, suna da abubuwan ban mamaki a wajen kai bukatu game da irin zaren da za a kawo. Sai su ce a kawo zare wanda aka saƙa shi da auduga wadda aka yi ta a gari kaza, ko kuma a kawo zare wanda an tabbatar cewa audugar, ku ji, audugar da aka saƙa zaren to an noma ta ne a wata gona wadda take da shuri. Yanzu kai ina za ka iya samu wannan zaren? A ce zaren da za a yi aiki da shi, audugar zaren ya zama an noma ta a gonar da take tana da shuri. An fahimta? Wal harir, da irin nau'in alhariri da za su ce a kawo, shine kilishi, wato irin nau'in silk da za su ce a kawo. Wal au'iya, da kwano ko bokiti ko buta ko tukunya, kaji an ce a kawo sabuwa wadda ba taɓa aiki da ita ba, ko kuma a ce a je a samo tukunya wadda tun da ake dafa ruwa da ita ba a taɓa rufe ta ba. Ko kun fahimta jama'a? Suna da abubuwan ban mamaki akan haka. Wal hibar, ko a ce a sawo tawada, tawada wadda ainihin za a yi aikin da ita, sai a ce ana so a samo tawada wadda ainihin karanta daga wuri kaza aka samo shi, ko kuma zigen shi daga wuri kaza aka samo shi. Wal itiyanu bil usfur, da kuma irin cewa ga irin tsadda da za a kawo, aw sursur, ko kuma ainihin mashin lera, tsuntsaye ƙanana, sai a ce ga irin tsuntsun da za a kawo, a ce a kawo tsadda ko a kawo ainihin sursur, shine mashin lera, ko kuma alhuda-huda. Wa wadi'ihi hayyan, a kuma ce ana so a saka shi da ran shi fi quzai ko fi quzayza, a cikin tandu. Mashin lera a ce ana so a saka ta a cikin ainihin tandu, tandu na tozali fa, ala hajmihi, duk da ainihin girman wannan tsuntsu. Walahamihi, da kuma irin yadda za a sa naman, wa saddiha alaihi, da kuma irin yadda za a toshe wannan tandun. Ɗayan abu biyu don kakka ruɗe, ko dai a ce ana so ka samo tandu da mashin lera wanda za a sa, to kai yanzu don girman Allah yaushe tsuntsu mashin lera irin wannan da take shiga zaurika da magariba kana ganin suna wasa suna kaiwa da komowa, ga irin su na akan Ka'aba, ita ce mashin lera. Sannan sai tsadda, ɗan waɗannan 'yan tsuntsaye 'yan gujur-gujur wanda za gan suna tsalle haka. To ko kuma alhuda-huda, tsuntsun da Bahaushe yake cewa wadda inda ya sauka kan bishiya sai ya sauke Qur'ani, amma ƙarya ne Bahaushe yake. Ina fata an gane. To waɗannan sai a ce a samo irin wannan tsuntsun, kuma wai za a saka shi a cikin tandu da ran shi kuma a rufe. Ko kuma a ce a'a, a yanka shi, amma ga irin yadda za a cusa naman, a kawo wata ƙa'ida ta cusa naman daban. To duk ire-iren waɗannan abubuwan malam yake cewa wa kadhalikal kitaba, haka nan rubutu, sai ka ji sun ce za a yi miki rubutu ne hajiya ala asfalil qadam, a ƙasan ƙafarki. Da haka sai ka ga naɗeɗiyar hajiya, naɗeɗiyar hajiya ta zauna ta yi haka, shege yana nan yana kallon cikin siket ɗinta. Ina son ku gane, ƙatuwa hajiya sai ga ta yi haka, shi kuma yana nan yana kallo haka. Kai mu mun rayu da yan bid'a nan mun san su wallahi. Ina fatan kun gane fa. Ana nan ana rubutu, ba rubutun yake kallo ba, ita tana nan ta lumshe ido, ta buɗe mishi yana ta kallon can ciki, amma yana ta zane a kafarta. Kai, waɗannan shedanu ne jama'a.
Wallahi jama'a, muna ce muna faɗin waɗannan abubuwan ne mun san suna yi, mun gansu ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun rayu a rayuwar lokacin da waɗannan abubuwan bayyana su suke, yanzu ne suke yin su a ɓoye. So kar ta san kar ne tsakanin mu da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa ghairi zalika, da waɗansu abubuwa daban. Au bidam, ko kuma ainihin wato da jini, a ce hajiya eh ana so za a yi rubutu ne da jini. Ina fata an gane. Saboda haka sai a ce za ta samo jini kaza ko kuma za a samu jini, gashi nan dai makamancin haka. Wa ghairi zalika, da ma waɗansu abubuwa daban waɗanda ba wannan ba. Malam ya ce wa aqallu ahwali hadhihi al-hirfa ad-dani'a, mafi ƙarancin halin irin wannan sana'a ta kaskanci, an yadkhula al-kadhib, ƙarya ita ce mafi ƙarancin laifin da ke cikin wannan. To ka dubi ƙarya, ka dubi girmanta ko? To amma a cikin harkar tsubbo ita ce laifi mafi ƙaranci. Wal khida, da kuma yaudaran mutane, ragaman an kulle ihtiyatin, duk da cewa wai wani yana da taka tsantsan, wa tawarru'in, da kuma yana da tsantseni. Abin da ake cewa a cikin wannan karatun shine, hatta waɗanda baka gani suna da taka tsantsan, su ce suna da tsantseni ko, to mafi ƙarancin laifin da suke a cikin wannan harkar ko ya zama ba sa yin tsubbu ɗin amma suna yin ƙarya, ba sa yin tsubbu ɗin amma suna damfaran mutane. Mafi ƙarancin laifin kenan. To don girman Allah, dukkanin zunubin da aka ce mafi ƙarancin laifi ko ɓarnar da ke cikin shi ita ce ƙarya da yaudara, tare da cewa wai mai yin wannan ƙarya da yaudara yana da awar shi fa yana taka tsantsan. Alaysa yaqulu lil marqi, ko alaysa yaqulu lil marqi, ba shine zaka je yana cewa wanda za a yi wa ruqya ba, i'tini bi wi'ain, ka zo mini da ainihin ƙwarya, li aktuba alaihi, zan yi maka rubutu a kanta, ko kuma zan yi maka rubutu in zuba maka a cikinta. Wa hatihi fil waqtil fulani, amma ƙwarya in zaka kawo ta fa ka kawo ta a daidai lokaci kaza. Wa iyyaka an tata'akhkhar, kaffa ka sake kai ka makara, in ka makara to za a samu matsala. Tadlisan, kaga wannan magana da yake faɗi magudi ce, wa talbisan, dan kuma ya rudar da wannan mutum. An gane? E, cewar wai wannan lokaci da wannan nau'in ƙwarya da sauransu suna da wani tasiri. Walau anna ha'ula'ir raqin, malam ya ce da a ce irin waɗannan masu yin ruƙuya ɗin ma na ƙarya, darasu ilman nujum, da a ce sun yi karatu ne game da ilimin taurari, wa mutala'atihi, da kuma irin yadda ake gano, wa matali'iha, da kuma irin yadda mahudar taurari suke, lakana yuqal, ba sai a ce ha'ula'i yuriduna an yanhaju manhajal falasifa, suna son su bi tafarkin masu falsafa ne. Wato da sai a ce tsafin nasu ko tsubbin ma suna yi da ilimi ne almunajjimi na waɗanda suke da aiki da taurari. An gane? Don haka fayanta ƙilul kalamu ma'ahum ila ba'th tanjim, sai a tashi daga kiransu 'yan damfara sai a koma ana kiransu waɗanda ainihin wato suke aiki da taurari kenan, wa atiqabul matali, da kuma kudurce cewa tauraruwa kaza in ta bullo lokaci kaza to kaza zai faru. Kun san za ku ji suna faɗin haka. Idan kana kallon sama in ka kalli tauraruwarka to za ka mutu. Idan kana kirgawa in ka kirgo kaza to za ka yi talauci. Da a ce ta irin wannan ilimin ne ma da sai a ce to yanzu waɗannan ba a 'yan damfara suke ba, ma'ana yanzu waɗannan masu tsubbu ne ta hanyar ilimin taurari. Fahina idin yuqal, to da a wannan lokaci sai a ce raja'u ila ilmin, ashe ma suna da wani ilimi wanda suke komawa gare shi. Wa mashaw ma'a qawaidil fan, kuma suna tafiya ne tare da ka'idojin fannin wannan ilimi. Wa amma haula, ya ce amma su irin waɗannan da ake magana, waɗannan na ƙarshe waɗanda su za a gansu da siffar salihai, an fahimta jama'a, za ka ga cewa su fa ba suna yi ne ta hanyar ainihin ilimi ba. Fala ilma wala amal, za ka ga babu ilimi sannan babu kuma aiki da taurarin. Wala dina wala taqwa, babu addini tare da su kuma babu tsoron Allah. يقول بعضهم مستدلا بجواز الرقية بأنه عليه السلام أقر أبا سعيد الخدري على رقية من رقية Man ludiga bi aqrabin. Wani daga cikinsu da yake ba da halaccin irin wannan ruƙuya sai ya kafa hujja da cewa ai Abu Sa'id al-Khudri sahabi ya yi ruƙuya, ya yi wa wani ruƙuya wanda kunama ta harba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Wa aqarra jama'atahu, kuma manzon Allah ya tabbatar da abokan tafiya ainihin wa aqarrahu jama'atuhu, haka na kuma wa aqarrahu wa jama'atuhu, ku dan yi saurara, wa aqarrahu wa jama'atuhu, haka kuma cewa ainihin wato jama'ar shi sun ainihin yadda da shi akan abin da ya shi Abu Sa'idin din, ala akhadhi shiyah, akan waɗannan tumaki da ya karɓa, fi muqabalatiha, sakamakon wannan ruƙuyar. Wato abin da malam yanzu zai fara magana dangane da kuɗi da suke karɓi, in aka taɓa su sai su ce a yo ai Abu Sa'idin ya yi ruƙuya kuma Annabi ya tabbatar da shi, kuma abokan tafiyar shi ma sun ƙyale shi akan wannan ruƙuya da ya kuma da kan waɗannan tumaki da ya karɓa. Fa awwalan, malam na farko da ya ce sai a ce yuqalu lahu, sai a ce zahaba kathirun min al-ulama. Ka sani da cewa ya kai da kake hujja da wannan magana, mafi yawancin malamai sun tafi ila anna zalika khususiyatun li Abi Sa'id wa jama'atihi. Wannan abin ya keɓanci Abu Sa'id al-Khudri ne da shi da jama'a shi, su kaɗai ne Annabi ya halatta wa haka. Li halati mutarru ilaiha, saboda wani hali ne da suka tursasu zuwa gare shi. Shine mai sun je gari ne a sauke su, aka ce ba za a sauke su ba, suka koma bayan gari suka zauna, ba su da abinci, ba su da masauki. Sai kunama ko miciji sai suka harbi sarkin garin. Sai su mutanen garin suka yi duk jike-jike da duk abin da za su yi wa sarki, amma sarki bai watsake ba. Sai su mutanen garin suka yanke shawarar bari mu je wurin bakin can da muka ainihin hana su abinci da masauki. Suka ce jama'a, sarkin garinmu ne, ga abin da ya same shi, ko akwai wanda yake da magani? Sai Abu Sa'id ya ce wallahi ina da magani, amma kar ku manta kun hana mu abinci da masauki, don haka ni ma ba zan yi ba sai mun ji nawa za ku biya mu. Kaga ashe wannan matsalar ta Abu Sa'id in ka dube ta haka sai ka ce waqi'a ainiya ce, wato wani abu ne wanda ya faru da wani yanayi, ba abu ne wanda yake a buɗe ba. Don haka sai malam yake cewa li halati mutarru ilaiha, wani hali ne da suka tursasu zuwa gare shi. Wal asru asrun nubuwa, kuma kar ka manta zamanin annabta ne, abin duk da mutum ya aka tabbatar da shi a lokacin daidai ne. Wa hiya qadiyatu ayn, mas'ala ce wadda ta faru ta musamman, lam yusma bi nadhiriha fi ahdihi alaihi salam, ba a ji irin ta ta faru ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama min ghairi Abi Sa'id, ba a ji wani ya faru gare shi ba in ba Abu Sa'id din ba. Wa kana shifa'u bir ruqya biha mu'jizatan lahu sallallahu alaihi wa sallama wa karamatan li ashabihi. Hatta warkewar da wannan sarki ya saboda ruqyar da Abu Sa'id yayi, ka sani da cewa mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan karama ce ta faru ga sahabban Annabi din. Don haka jama'a kun ji, a ƙarƙashin wannan maganar kenan ba za ka yi hujja da hadisin Abu Sa'idin akan ka yi ruƙuya ka karɓi kuɗi ba, domin abin ya faru a zamanin Annabi ne, bai faru a ainihin wani zamani ba. Kuma Annabi ya tabbatar da Abu Sa'idin, bai tabbatar da kai ba, kuma bayan Abu Sa'idin ma ba a samu Annabi ya tabbatar da wani ba. Ka ji amsa ta farko da aka bayar. Ta iya yiwuwa ka ce baka gamsu da wannan amsar ba, sai malam ya ce wa saniyan, ga amsa ta biyu. Law tanazzalna, da za mu sassauta, wa qulna, mu ce innaha laysat bi khususiyya, wannan abin bai shafi Abu Sa'idin ba shi kadai. Fa idza kana ru'a ko fa idza kana ar-raqi yaqtasiru ala al-Fatiha la yata'addaha wa ya'khudhu ujratan fi muqabalatiha fala ba'as. Ba za mu sassauto mu ce to mun yadda mu ma ba khususiyya bace, bata shafi Abu Sa'idin ba. In ya zama mai yin ruqya yana takaituwa ga karanta Fatiha ne kadai, baya tsallake ta ya ƙara da wata sura, kuma yana karɓar ladan da ake bashi sakamakon wannan ruqya, don haka babu laifi. Wa in kana yazidu alaiha min indiyatihi, idan kuma ya zama shi da kanshi yana ƙarawa da wasu surori ko wasu ayoyi, to anan sai a ce ainihin wato liyatila zainal qadiyya, domin ya ainihin wato ƙara wa mas'alar tsawo, an gane, bil bahalala, da ainihin rudar da mutane da karatu. Kun san mutane jahilai, wani idan ya zo wurinka in ya ji to ai Fatiha ce kake karanta, sai ce ya Fatiha ne ma na iya. In ya ji Ayatul Kursi kake karantawa, to.
Shikenan sai ka je sai ka ɗibo wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, ko ma ka zo kana karanta Ƙur'ani ɗin da reverse, ko kuma ka je kana karanta wata addu'a amma ka ne mata murya murya irin ta Alƙur'ani, ko kuma ka zo kana ruɗar da shi baka yin karatun a bayyane don ma a ji abin da, don kada a ji abin da kake faɗi. Duk waɗannan abubuwan shine abin da malam yake nufi li yutila zailal qadiyya, domin ya ƙara mas'alar wato kwarjini da cika ido, a ce ai wani abu yake in yi haka. An fahimta? Ko kuma a je yana cikin yana cikin sai a je wani kot kamar zakara aka sai to in yi wani sai wani kot. Duk shegantaka ce jama'a, duk suna yin ta. Har waɗannan matasan masu yin wannan ruƙuyar na zamani da kuke jin su a tashoshin FM, duk suna irin waɗannan shegantakun. Don haka ku kiyaye. Shi yasa asalin matsalar ruƙuya malaman musulunci ba sa karantar da ita sai a cikin babin tauhidi da aƙida, saboda matsala ce da take buƙatar tarbiyya da tsoron Allah da imani. Ba kawai matsala ce da za a zo a waro ta kawai shikenan a zo a karantar da mutum ba. A zo a buɗe matsala kawai shikenan, yanzu matsalar ta zama har kamfani ake kafa mata. Za ka zo za ka ji duk malam zai magana a kai. Malam yake cewa in ya zama yana to sai a ce in Fatiha kaɗai yake karanta kamar da Abu Sa'idin yake, to babu laifi ga abin da yake karɓe. In ko yana ƙara wasu abubuwa, to kuma wannan sai a ce ainihin wato bai halatta ba, domin yana yin haka ne don ya ƙara wa ainihin mas'alar wato ainihin kwarjini wal khaz'abalat da kuma ainihin wato ruɗani. Don haka fa'ata ko fa'anna yahillu akla amwalin nasi bil batil wal khida wat talbis. To ta ina ne za a halatta mishi cin dukiyar mutane da barna da yaudara da kuma ainihin rudi? Ta ina za a halatta mishi cin dukiyar mutane in ya zama da haka ne? Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Kamar wancan ɗin da na faɗi, galibin abin da suke kenan suna nan a Abuja, za ku gansu matasa ne. Ya sai sabuwar mota yana yawo daga wannan gida zuwa wannan gida, yana bi yana wa hajiyoyi da 'ya'yan manyan mutane ne musu ruƙuya. To amma sai ka ga duk abin da ya shafi alfarma ba a kiyayewa. Sai zo ya zaunar da yarinya sanɓaloliyar budurwa tana jami'a ko tana sakandare, sai ta sawo wani ɗan yarfen gyal haka. Sai ka ga sai a ce to shikenan za ta malam ku shiga ɗakin nan da Allah, ni babanta ya tafi wurin aiki yana dawowa, ni kuma zan tafi cefane ne ni da house girl. Shi kuma shikenan sai ka ga ya je ya bafi makwarkwadanta yana ta karatu. Wallahi lazim wannan haramun ne, a kiyaye kuma ku ji tsoron Allah. Kuma baka da hujjar cewa wai ai tunda ba su fahimci addini ba wai ba za ka ainihin gaya musu dokoki ba. Wata babbar 'yar siyasa mun taɓa haɗuwa da ita a Abuja. In fa a wancan lokaci 'yar majalisa ce ta dokokin tarayya. Ta ce ta taɓa zuwa gidana aka hana ta ta shigo cewa ai bata sawo hijabi ba, ai ta zo babu muharrami, ai kaza. To yanzu a ce ganin likita sai ɗan abin nan. Nace ƙwarai da gaske, nace hatta likitan da kike gani bokan Turai ba za ki je ganin shi wanda ana magana addinin musulunci ne sai da muharrami. To balle za ki zo ne za a zaunar da ke za a miki karatun Alkur'ani. Mace nawa ce aka zaunar da ita aka fara karatun Alkur'ani ta tuntsire, shedanu suna bayyana tsiraicinta. Wani irin waliyi ne kai har da za ka iya cewa ka zauna daga kai sai mace a ɗaki tana bayyana tsiraicinta, ta aljanu sun buge ta tana ta harjaji, kana ganin tudun nonanta da ko'ina yana juyawa? Ina ayoyin ma za su kawo a lokacin nan? Ka riga ka yi usuli. Ina fata an gane. To ku kiyaye waɗannan abubuwan jama'a. To gashi nan dai malam yake cewa ainihin a ra'aita kaifa asbaha ba'dhum, kai baka ga yadda wasu daga cikin su suka waye gari suka zama yashtaritu fi ruqya ma yashtarituhu al-muhamun. Zaka ga suna kafa sharuɗa, kai baka ga yadda suka waye gari suna kafa sharuɗan abin da za a ba su irin yadda lauyoyi suke yi ba, wa wukala'ud da'awa da kuma ainihin waɗanda ake wakiltawa, wato da solicitors. Waye za ka wakilta ya je ya tsaya maka a wurin shari'a sai ce za ka ba shi kaza. In ka ɗauki lauya akan matsala ba yarjejeniya kuke ba? To haka yau masu ruƙuya ainihin suke. Faqad yadhhabu ba'd al-mughaffilin ila ba'd al-mushtahirin Sai kaga ainihin wani daga cikin gafalallu ya tafi zuwa ga wani wanda ya shahara da ruqya, wa yarjuhu an yadhhaba li ruqyati maridihi, yana neman shi da ya je wa dan shi ko mara lafiyan shi ruqya. Fa yaqulu, sai ka ji ya ce: la azhab illa bi arba lairat, ba zan tafi ba sai an bani naira 4. Wannan yana maganar lairat, kuɗi ne irin nasu na can, yayi kusan daidai da sunan naira tamu ne. To ana maganar shekara 100 ne da ta gabata. An fahimta? Ma'ana ba zan tafi ba sai an bani naira 40,000, a yi maka da Hausar zamani. An fahimta jama'a? Au aksar salafan, ko kuma fiye da haka salafan, wai sai an bashi kafin alƙalami, shine ma'anar salafan ɗin, sai an bashi a matsayin kafin alƙalami. Wasu ba su san kafin alƙalami ba. To advance, wato a fara ba da shigar ciniki, ba wai kuɗin kenan ba, kawo 40,000, in ya warke kuma baka ciko 50,000, shine kafin alƙalami. Eh, duk daga wannan aikin tsubbun ne aka samu hatta kalmar kafin alƙalami ɗin. Kana so a kafa alƙalami aiki yayi kyau, to fara kawo wani abu, shine ake cewa kafin alƙalami. Summa idza shafi'a, sannan idan ya warke, fa alayya misluha, zaka ƙara mini kuɗi irin waɗannan. Faliya misluha, zaka bani ainihin irin waɗannan kuɗi. An gane? Fa yazhal, sai kaga ainihin wato mutum ya ruɗe, wa yakhlit fi shurut, ya rinka ainihin wato rinka rikita ainihin wato yana cuccuɗa sharuɗan, wal iqtirahat, da buƙatun shi, wa wada'il awraq, da kuma ainihin takaddu da zai rinka sanyawa, wa tabkhirihi, da kuma biha, da kuma irin yadda zai rinka hayaki da waɗannan takaddu. Wa idza lam yajid ahlul marid najahan, idan waɗannan da ke da mara lafiya, mara lafiyar su bai warke ba, ba su nasara ba, wa sa'aluhu, suka tambaye shi, yaya aka yi gashi duk abin da kace mu yi mun yi, kuɗin da kace a bayar, bakin bunsuru mun kawo, mun kawo ɗan kwikwiyo, mun kawo 'ya'yan kuraye, mun kawo 'ya'yan agwagi kyankyasa kwana 3, duka mun kawo, ya aka yi bai warke ba? Ya ƙulu lahum, sai ka ji ya ce da su: akhta'tum sharti, kun kuskura sharaɗina ne, ba ku bi dokata ba da kyau. Ama qultu lakum i'tuni bisahan fi waqti kaza, ba ce muku ne ku kawo min daro ko baho ko roba lokaci kaza ba? Wasquhu waqta kaza, ba lokaci kaza nace ku rinka shayar da shi ba? Wala taf'alu illa kaza, ai sai da nace muku kar ku sake ku yi kaza sai da kaza. Akazib, malam ya ce ka ji karerai, wa abala wa aba ko wa abalil, da kuma bata iri iri, wa tamwihat, da rudani, wa ikhtilasi amwalil ghayr, da kuma ainihin kwatar dukiyar wasu, bil batili, da barna. Fa inna lillah, malam ya ce daga Allah muke, wala haula wala quwwa illa billah, wala quwwata illa billah. Fa inna lillah wala quwwata illa billah, daga Allah muke kuma babu ƙarfi a wurin kowa sai a wurin Allah. Kama musulmi, haka kuke jin waɗannan irin abubuwa. Sai ka ji an ce a je a haɗa wannan magani da ruwan damuna na farko wanda kuma ya zubo daga jikin bunu. To don girman Allah, dama sun ce daga Abuja suka zo, an ɗauki magani an ba su. Ka gaya mini, gida nawa ne yake da bunu a Abuja? Sai ka je wurin cin abinci na Turawa na zamani shine za ga wata 'yan rumfa an yi mata bunu. To sannan an ce ruwan damuna na farko wanda ya zuba daga bunu, lokacin da ake ruwan shi mai gidan yana ofis, ita uwar gida tana kicin ko kuma ta tafi wata harka tata. Don haka sai ce to abin da nake so da ku, kun ce ɗanku bai warke ba, tsakaninku da Allah, eh hajiya, eh sa hannunki nan. Sai ta sa hannunta. Ki ce ni hajiya wance na rantse da Allah cewa ruwan damuna na farko wanda ya zuba ta hanyar bunu da shi aka yi amfani. Sai ce a to ai ala gafata malam, ni ban ma ji sanda kace ruwan damuna na farko ba. Sai ce to kin dan haka sai ki bari sai baɗi wata damuna kuma ta tsaya. Shegantaka ce iri-iri jama'a, shegantaka iri-iri. Wannan ana faɗin wai su asali ba tsubbin za su yi ba, amma za su zo ne za su ainihin nemi su wa mutum wata dabara wadda za a yi extorting kuɗi. Waɗannan suna nan da yawa daga cikin waɗanda kuke kira ahli sunna ko 'yan izala.
Suna nan da yawa a Abuja, suna nan da yawa a garuruka, suna nan sun buɗe shaguna, suna nan ana hirarraki da su a tashoshin FM da sauransu. Suna kawo sharuɗa. Idan ya yi ganganci zai zo da wani littafi ya karanta, daga nan zaka gane cewa ba karatu ya iya ba. Idan ya fara magana dangane da duniya aljanu, zaka san cewa ba a hannun malamai koyi ilimi ba. Hatta tsubbin ma, kamar yadda malam ya faɗi, su fa ba tsubbu suke ba, su fa ba ilimin taurari suke da shi ba, balle a zo a yi musu raddi ta hanyar wannan ilimin. A'a, su waɗannan suna cin abinci ne ta hanyar ƙarya da damfara da kuma ruɗar da mutane. Jama'a, kun fahimci wannan? Malam yake cewa walau arada al-mutafarrigh an yaktuba fi sha'anihim, da mutumin da ya sadaukar da lokacin shi don yi wa addini hidima zai ba da lokaci don ya yi rubutu game da al'amarin waɗannan irin mutane, wa ahwalihim, da kuma halayensu, wa khida'ihim, da irin yadda suke ha'intan mutane, wa tala'ubihim ma'an nisa, da irin yadda suke ainihin wasa da matan mutane, wa hikayatihim, ko wa hikayatihim, da kuma ba da labarai ainihin wato ma'ahunna, irin labaran abubuwan da suka faru tare da su irin waɗannan da matayen mutane, wa ma nuqila min al-munkarati anhum, da munanan abubuwan da aka ba da labarin sun aikata, lahtaja ila mujalladatin, da wannan mutumi da ya sadaukar da lokacin shi zai rubutu, to da ya buƙatu zuwa ga rubuta manya-manyan mujalladan littattafai. Kun fahimci abin da wannan magana take nufi? Kai mai wa'azi da kai mai faɗakarwa, ba za ka ba da lokacinka ka ce irin waɗannan labaran na cuta da yaudara da zinace-zinace da neman matan mutane da suke, ba za ka ce bari kai rubutu a kai ko? Wallahi za ka zo da ɗirka-ɗirkan littattafai ne manya-manya, ba 'yan ƙanana ba. Wa fi ma zakarna kifaya, amma cikin abin da muka faɗi a nan to akwai wadatuwa. Nas'aluhu ta'ala an yu'afiyana, muna roƙon Allah Ubangijinmu ya ainihin kiyaye mu, wa zurriyatina, Allah ya kiyaye zurriyarmu, min bala'ihi, daga cikin bala'o'i na irin waɗannan yaudara. Wa yujannibna wa iyyahum, da mu da zurriyarmu Allah ya nesanta mu, ma la yardahu, daga aikata abin da Allah bai yarda da shi ba. Fa innahu la yarda anil qaumil fasiqin, Allah ba yarda da mutane waɗanda suke fasikai ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Babu shakka jama'a, lokacin da mas'alar ruqya ta taso, wallahi ta taso ne a wurin malamai waɗanda suke karantar da tauhidi a garin nan. Jama'a, yau kusan shekara 30 da ta wuce ko ma fiye da haka, malaminmu, wani shahararren malami da ya karanta a makarantar Jama'atu College for Arabic Studies, Balaraban Bangladesh ne, Malam Muhammad Muhsin Khan. Wannan malamin ne shi ya fara koya min ruƙuya jama'a a garin nan. Malam Muhammad Muhsin Khan asalin shi malami ne balaraban ƙasar Bangladesh. Na ce balarabe, wato na faɗi da Hausa ne yadda Hausa ke faɗi, a ce balaraban Pakistan, balaraban Sudan, to balaraban ƙasar Bangladesh. Wannan malami khirrijin jami'ar Islamiyya ne, shi ya karantar da mu wannan ruƙuya. Muna nan sai kuma karatuttuka da muka yi ta yi gaban malamai har Allah ya fito da littafin Wiqayatul Insan da littafin Sarimul Battar. Waɗannan littattafai da malamin ya rubuta su, shi ainihin Wahid Abdulsalam Bali sai ya biya karance su a siffa ta lacca. Dukkan waɗannan karatuttuka da ya karance su muna nan da kasusuwa a wannan makarantar. Muka zo muka fara karantar da ainihin littattafan tauhidi. A inda nake karantar da Kitabu Tauhid, a nan ne na fara sako mas'alar ruƙuya domin akwai ta. Na ɗauko Fathul Majid. Da tafiya ta tafiya har muka zo muna karantar da littafin Tafsirul Aziz Hamid, waɗanda jerin giyar kasusuwan duk suna nan, alhamdulillah, Allah ya tsare mana su. Duk karantar da waɗannan abubuwa, to sai mas'alar ta fara ƙaburi, sai ta fara kumburi, har aka zo dai buƙata ta kama Jami'ar Ahmadu Bello nan ta nemo ni in zo in yi lacca. Muka zo muka fara yin lacca.
Mutanen ƙungiyar Izala hasada ta taso musu, don menene za a ji irin waɗannan abubuwa a bakinmu? Har suka je suka kira wani taro wanda a lokacin da suna da gaskiya a taron, da ni da ake tuhuma da na zo da wannan abin da suka kira bokancin masallaci, da sun kira ni taro. Amma sai suka ƙi kira na taro, sai dai kuma tsautsayi ya kama, sai suka kira abokina Malam Arsalan. Da suka kira Malam Arsalan aka zo taro da la'asar, Malam Arsalan sai miƙe ya duba shugaban ƙungiya a lokacin ya ce, amma kai idan ka ce Albani ya zo mana da wannan matsala ba mu taɓa jinta ba, ya ce ka yi ƙarya. Ya ce domin na dawo jami'ar Islamiyya ta Madina, ka zo ka same ni a gigice cewa matarka ba ta da lafiya, kuma kana ganin kamar taɓuwa aljanu ce. Na ɗauko littafin Sarimul Battar na baka, na ce gashi, je ka kai nazari, ka je ka duba, za ka ga yadda za ka yi mata magani. Ka je ka karanta, kai nazari, ka dawo ka ce wallahi ka samu biyan buƙata, ina za a samu littafin nan? Na ce maka ƙwaya ɗaya na zo da shi. Ya ce na yi haka ni da kai ko ban ba? Ice an yi. Ce to yanzu ka ce yanzu Albani ya kawo matsalar, ni da kai fiye da shekara kaza ka santa. Wannan da Malam Arsalan aka yi da shugabannin ƙungiyoyi na garin nan, suka zo suka yi ƙoƙarin su ruɗar da matsalar, su hana al'ummar musulmi, mu da ke karantar da ita a bisa hasken aƙida, a tsaya a koyi abin in the most moderate way, a yadda ya kamata, ba a ƙetare haddi ba, ba a gaza ba. Inda muka gane ƙarya suke akan raddin da suke cewa su ne mana na muna ɓata aƙidan mutane ne. Yanzu gashi nan an fito ana yin tsubbin, ana yin tsafi da sunan matsalar, amma mun ji su shiru shiru. Hasali ma ni da kaina na kama ɗaya daga cikinsu yana yi a wani gida a Abuja, har na sa aka ɗauka kaset ɗin yana nan a cikin makarantar nan, sai ran da ta kama zan zo in danna da muryar shi da komai za ku ji. A cikin dining room ya saka zindime mai yarinya budurwa ne mata ruƙuya shi kadai. Malamin Izala ne a garin nan, kowa ya san shi. Amma lokacin yawo ya rinka yana fitina da yara a cikin gyalle su da Tudun Wada cewa malamin ku ya kawo ruƙuya yana bokancin masallaci. Sai gashi mun kama shi a Abuja, shi kuma yana yi. Menene wannan? Wannan shine sunna? Haka Ahlus sunna suke? Kun cuci al'ummar musulmi, kuma Allah zai musu hisabi. A ƙarƙashin wannan, malamanmu da ke bin manhajin salaf sun yi ta rubuce-rubuce akan wannan matsalar domin su nuna abin da yake daidai daga abin da yake ba daidai ba. Kaga wannan littafin wani profesa ne wanda ya karantar da ni, a yanzu haka shi malami ne a jami'ar Madina. Gashi dan Dr. Fahad Ibn Suhaimi, gashi malami ne shi, mahaifin shi ma malami na ne, ya karantar da ni aqida. Wannan ga littafi ya rubuta, Ahkamur Ruqa wat Tama'im, yana faɗin hukunce-hukuncen ruqa da kuma layu da guraye da kambu da tsari duka. Gashi ka samu wannan littafi, zaka ga ya bayyana maka ruqya wadda ta halatta a shari'a da wadda bata halatta ba, da kuma ire-iren waɗannan abubuwa da aka kawo a wannan zamani. Haka nan idan ka tafi zaka ga ainihin malamai sun yi rubuce-rubuce. Dubi Burhanu Shar fi Isbatil Masi was-Sar, Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari shi ya rubuta wannan. A cikin wannan littafi ya rubuta littafin ne don ya tabbatar da cewa gaskiya ne aljani yana shiga jikin mutum, kuma gaskiya ne ana iya karanta Alƙur'ani ko a yi wata addu'a da izinin Allah a kore shi. Amma sai ya ta kawo abubuwan da ake kuma waɗanda ba su halatta ba, na ƙarirai da yaudara da nuna cewa mutum yana da wani iko akan aljanu ko makamantan haka. To sa'an nan daga ƙarshe ga wani ainihin malami basuda ne, profesa ne, gashi nan Al'aminul Hajj Muhammad Ahmad. Gashi shi ko cewa yake: ayyuhar raquna, ya ku masu ruƙuya, ihzaru khamsan, ku guji abubuwa biyar. Arruqa albid'iyya, ya ce ruƙuya ta bid'a. Ruƙuya ta bid'a ita ce wadda ta saba wa ruƙuya ta sunna. To wace ce ruƙuya ta sunna? Ruƙuya ta sunna ita ce aljani ya kama mutum, ko asiri ya kama mutum, ko kambin baka, ko wani abu makamancin haka. Na farko tukuna a fara wa'azantar da shi, sannan a gyara mishi duk wani yanayi dangane da imanin shi da aƙidar shi, cewa Allah shi ke ba da izinin larura ta kama mutum, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ne ke ba da sauƙi. Ni zan karanta maka Alƙur'ani ne.
Amma ba karatu na ne zai warkar da kai ba, Allah ne zai warkar da kai. Don haka in Allah ya nufe ka da waraka, za ka warke. Idan mace ce, a tabbatar da cewa ta yi shiga irin shiga ta shari'a, ya zama a wurin da za a yi mata ruƙuyan akwai muharraminta, imma ubanta, imma ɗanta, imma mijinta. Lallai ba daidai ba ne kawai wata mace ta rako wata mace a zauna, ba daidai ba ne. Lallai a samu namiji muharrami, in ba haka ba a samu mijinta. Ba daidai ba ne a samu yaro ɗan ƙarami ko wata ƙaramar budurwa ta rako ta, a'a, lallai sai an samu namiji ya tsaya a wurin. Sannan a bincike ta ko shi wanda za a yi wa ruƙuya, baka da wasu layu, baka da wasu kambu, baka taɓa zuwa wurin wani ɗan duba ya baka ainihin wani farin saƙi ba, baka da ainihin wani abin nan da aka ɗaura a jikin hauren giwa, baka da wata laya da aka ɗaura akan korar zabo. Duk ire-iren waɗannan abubuwan a bincike shi a tabbatar tukuna. To sannan sai a karanta mishi Alƙur'ani. Ka sani da cewa karatun da yawa ba shi yake da tasiri ba, don na daga abin da ke damun ustazai, sai a ce wai za awa 3 ana karatu. Kai, dole muryarka ta dishe. Awa 3 kana karatu da ƙarfi kuna damba da aljanu. Karanta mishi Fatiha ƙafa ɗaya, in ba haka ba ƙafa uku, in ba haka ba ƙafa bakwai, ka tofa mishi, sai ka ce shikenan, ya sake dawowa da la'asar. Ba dole an yi karatu sai aljani ya zo ba, ba dole sai ya yi amai ba, ba dole sai ya yi mafarki ba. Me ake nema? Waraka. Annabi da ya fi kowa mu'ujiza da daraja, annabi da ya fi kowa iya ruƙuya, ya zo zai wuce, wata mace ta ce, "Yaron nan ka gan shi ya manzon Allah, a wuni aljanu sukan buge shi ya fi a ƙirga." Manzon Allah ya kama shi mishi addu'a, ya ce, "To in mun dawo mu haɗu da ke a nan." Da aka dawo ku sai aka haɗu da ita. Ta ce, "Wallahi tun da wanda kai mishi addu'a nan ba wani abu." Ba a ce aljani ya yi magana ba, ba lallai sai aljani ya zo an yi magana ba. Idan aljanin ma ya kama ya zo, za a yi magana ne wadda ake buƙata kawai, ba za a ja doguwar hira ba ne, za a yi iyakacin abin da ake buƙata. To fita ka bashi wuri, shikenan, fita kawai, shikenan ka bashi wuri. Mun fata an gane. Don haka abin yana buƙatar ilimi, karatu, gogewa, sannan yana buƙatar ethics, ka san irin ɗabi'u da al'adu waɗanda ainihin ake a wannan wurin. Don haka ku kiyaye. Ƙa'ida ta farko ta ruƙuya, dole ya zama abin da za a karanta ƙur'ani ne ko kuma wata addu'a ce da ta zo a cikin hadisi. Ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu, in ba haka bai zama wata addu'a ce wadda take kyakkyawar addu'a wadda ana jin ta rangaɗaɗau, ga ma'anarta na fitowa da Larabci. Wato kenan ko da ba a samo addu'a Alƙur'ani ko hadisi ba, ya zama amma addu'a ce wadda ba ta da wani abu wanda za a ce an kasa fahimtar menene. To sa'an nan sai kuma lallai ne wannan addu'ar da duk wannan karatun da za a yi da tofin da za a yi ya zama da harshen Larabci ne, kai ya zama da wani harshe, lallai ya zama da Larabci ne. To waɗannan suna daga kaɗan daga sharuɗan da ainihin malamai suka sharuɗanta. Sai kuma abubuwan da muka faɗi cewa kada mai ruƙuya, kada kuma wanda ake wa ya ainihin ɗauka cewa malamin ne ko tasirin shi ko wani abu, a'a, ya ɗauka cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi zai ba da sauƙi. Abu na farko da yake neman a kula da shi kenan, ka a sake a yi ruƙuya wadda ta saba wannan, to shine ya ce a kula. Sannan sai imtihanur ruqa wa tafarruq laha, wulaƙantar da ruƙuya ɗin ta hanyar mai da ita sana'a, ya zama baka aikin komai sai me? Sai ruƙuya. Babu laifi kana sai da man habbatu sauda, kana sai da man zaitun, kana sai da zuma, shine sana'arka. A haka kuma in an zo ka hada da yin ruƙuya, amma kai ya zama asalin ruƙuyar ce sana'a, kamar yadda medical doctor zai zama aikin likitancin shine sana'a, sai dai ga magunguna a gefe. Amma asali ka buɗe shago ne kana sai da man habbatu sauda da zaitun da sauran abubuwa. Idan ta kama kai ruƙuya kana yi, amma kai ya zama asalin ruƙuyar ce ka sadaukar da kanka. Sannan malam ya magana dangane da khida'u shaytani wa talbisuhu lil mu'aliji, irin ainihin rudani da yaudara da shaidan yake sawa ainihin masu yin maganin.
Sai ga mutum yana tafiya yana nuna cewa shi yana da wata izza, yana iya sarrafa aljanu, yana iya yin kaza, yana iya yin kaza, yana iya yin kaza. To ka guji wannan. Sannan sai a shuhura, kar ka sake ka shahara, kai aikin ka kenan. Duk inda aka yi maganar ruƙuya sai a ce sai dai wane. Malaman salaf ba wanda aka samu ya shahara da wannan harkar. Abu Sa'idin yana tafe da mutanen nan jama'a, amma ba san yana yin ruƙuya ba. Da buƙata ta kama sai ya ce wallahi inni laraq, wallahi na iya. Har suna mamaki ya aka yi. To sa'an nan sai aljash'u, abin da ya shafi magudi, yaudara, ƙarya, waɗanda ainihin muka yi maganganu a kansu. Su ne wani ma ba ruƙuyar ba, ba tsubbin ba, amma kawai neman kuɗi yake yi. Kamar yadda da dama za ka je ka samu wasu sun ainihin wato ɗauki kansu a matsayin masu yin ruƙuya, amma gaskiya suna yin ruƙuyar ne kawai don nufin neman kuɗi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a musulmi, kun ji waɗannan bayanai, don haka ina neman ku samu wannan littafi Ayyuhar Raqun Ihzaru Khamsa, Professor Al-Amin Al-Hajj Muhammad Ahmad, babban malami ne, professor ne yanzu a ainihin ƙasar Sudan, kuma asali ɗan Sudan ɗin ne. Ya zauna ainihin a jami'a ta Ummul Qura ya ainihin karantar. Yana da littafai masu ɗimbin yawa. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Jama'a musulmi, kun ji wannan, to sai a kiyaye. Kuma in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Fawaid fiqhiyya. Malam ya ce ga wasu darussa dangane da ilimi na fiqhu, wasu darussa ne da fa'idoji na fiqhu a ƙarƙashin wannan babi. Al'ula, fa'ida ta farko, ja'a fi sahihi an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sifati alladhina yadkhuluna aljanna bighairi hisab. Bayani ya zo a cikin hadisi ingantacce daga annabi. Annabi yana siffanta wasu mutane mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna kai tsaye ana tashin alkiyama ba tare da hisabi ba. Innahum la yastarquna wa la yaktawuna. A cikin hadisin sai aka ce waɗannan mutanen ba sa neman a yi musu ruƙuya, kuma waɗannan mutanen ba sa yin lalas. Ku kiyaye, la yastarquna, ba sa neman a yi musu ruƙuya. To me yasa malam yake so ya tattauna mana wannan fa'idar? Shin yanzu in nemi wani ya zo ya min ruƙuya laifi ne? Tun da gashi annabi ya faɗi cikin mutum 70,000 da suke da daraja za su shiga aljanna, saboda ƙarfin imani su ba sa neman a yi musu ruƙuya. To wannan matsala ba a tattauna ta, shi yasa malam ya ce ga wasu fa'idoji da zai tattauna. Domin ka karanta wannan hadisin kuma ka karanta waɗansu hadisai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi yana neman Aisha matar shi ta mishi ruƙuya, yakan nemi mala'ika Jibril ya mishi ruƙuya. Annabi da kanshi wata rana ya ga yara kambun baka ya kama su, 'ya'yan Ja'afar, sai ce istarqu lahum, ki nemo musu wanda zai musu ruƙuya. Ummu Salama tana da baiwa a gidanta, sai ganta da tusar jaki, irin wannan bakin kurji da yake fitowa yana faruwa ne sakamakon masu kambun baka. Sai ce istarqi laha, ki nemo mata wanda zai mata ruƙuya. To ga annabi yana cewa a nemo, yana cewa a ainihin yi, yana neman a yi mishi, gashi kuma ya faɗi falalar wasu waɗanda su kuma ba sa ainihin neman a yi musu. To shine malam yake cewa akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi as-Sahih, a cikin ainihin wato lamba ta 3410 da lamba ta 5752 da lamba ta 6472 da lamba ta 6541, wa Muslim, da al-Imam Muslim fi sahihihi, a cikin littafin shi as-Sahih, a lamba ta 220. Wa indahu, a cikin riwayar Muslim, la yarquna, la yarquna, ba la yastarquna ba. Sai malam ya ce wa hiya shadha, amma wannan riwaya duk da tana cikin Sahihu Muslim ko, amma shadha ce, da'ifiya ce, bata inganta ba. Domin wannan riwaya inda ta inganta to da ta fi kowace hadari da rikitarwa. Shine la yarquna, ba sa yin ruqya, kenan ruqya ta zama haramun. Amma nan abin da ake tattauna ba sa nema. Sai malam yake cewa famadahahum ala annahum la yatlubuna ruqya. Annabi ya yabe su ne a bisa ba sa neman ai musu ruqya. Kun ji, Don haka a nan yanzu menene riwaya take nunawa? Idan larura ta same ka, ka tsaya ka yi wa kanka ruƙuya da kanka, to shine zai baka irin wannan martabar. To amma dangane da Annabi da yake nema fa, dangane da nema da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa, yana nuna maka halacci ne, ya halatta ka nemi wani ya maka, amma da za ka yi da kanka to da yafi. Yanzu ana ƙarfafa ka kenan ka iya ruƙuya, ana ƙarfafa ka kenan ka rinka yi wa kanka ruƙuya da kanka, saboda addu'a ce za ta baka daraja ta ainihin ibada. Asaniya, malam ya ce fa'ida ta biyu, qala al-Khattabi, Khattabi ya ce ja'a al-man'u fi ma kana bi ghairi lisan al-arab. Shari'a ta zo da hani akan an hana yin ruqya da duk wani harshe wanda ba Larabci ba. Rubama kana kufran, don ta iya yiwa ya zama kafirci. Aw qawlan fa innahu rubama kana kufran, domin ta iya yiwa ya zama kafirci. Aw qawlan yadkhuluhu shirk, ko kuma wata magana wadda shirka ainihin za ta kai ga abu. Ba ga da yawancin waɗannan yanzu da kuke zuwa suna ainihin baku magani, kuna kai mutanen ku a Salanke da anan Dogarawa da ina da ina da ina, za ka ga galibin su suna yin abubuwan ne sai ka ji da Hausa suke yi. To waɗannan abubuwan ba su halatta ba. Bari in tsaya in yi wannan maganar saboda na fara yin ta a munasabat, na yi ta a tafsirin bana, na zo na sake yin ta a karatun da ya gabata a makon da ya wuce ko kuma na sama da shi. Jama'a musulmi, wannan mutum da kuke kai marasa lafiyan ku wurin shi a Salanke ɗan tsubbu ne, amma ba lallai ne kai ka san ɗan tsubbu ba, don baka san me ake kira da tsubbu da 'yan tsubbu ba a bisa mahanga ta shari'a. Wannan mutum ba yana ba da magani ba ne ta hanyar gargajiya da saiwa, amma yana ba da magani ne ta hanyar aljanu waɗanda ike aiki da su. Na haka mara lafiya za a zo da shi ranga-ranga, a zubar da shi ko ya zube tun daga ƙofar gida ko daga waje, sai ka ji ya ce ku rabu da shi, sai ka ji ya ce tashi ka taho, tashi ka taho, sai ga ya tashi ya taho. Saboda haka ku sani jama'a, haka wannan mata ga ta nan da take hanyar so ba ana mata talla a gidan rediyo ana cewa wai tana magani ne da Ƙur'ani da hadisi, wai Allah ya sanar da ita ne waɗannan abubuwa a cikin Alƙur'ani da hadisi ne, wai ta buɗa ta gano waɗannan sirrori. Matsafiya ce, ku daina ruɗuwa jama'a. Haka waɗannan da baka ji an ce mai yasin ko mai gobe da nisa, babu yasin da ake karanta a kashe mutane ko a kori mutane ko a sa mutane su sai da dukiyarsu ba su niyya ba. Waɗannan abubuwa duk kafirci ne, amma mutane suna da fakiya da suke wa kansu. Mutum ya tara alluna da kundaye, ya tattara littattafai, ga su nan yanzu a cikin birnin Kano abin da suke kenan. Sai mutum ya aika da naira miliyan 1 kasuwar Kurmi, ya ce a je a haɗo mishi duk wani littafi, sai zo gina ƙasaitaccen gida a falo, sai a cika shi da kanta da littattafai. Waɗannan littattafan sai ka rinka ruɗuwa cewa irin littattafan su Albani ne wanda suke binciko muku su gane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Littattafan kaf in ka zaro ƙwaya ɗaya bai san sunan shi ba, bai taɓa buɗewa ba. Alhamdulillah, ba alfahari muke ba, duk littafin da ka gamu mu ko za mu iya zaro shi, za mu iya buɗewa mu karanta abin da muke so, alhamdulillah. Don haka ku kiyaye kar a ruɗe ku. Hakanan sanda zaka ji ya zo yana karanta wata aya ko birabul falaki ko birabul nas ko ayatul kursi, amma ƙarshe me yake yi, me yake sirranta da shi, me yake kulle a cikin zaren, menene kulle a cikin tsumma, menene ya soka ya sa maka a cikin hanci ko kuma a cikin baki ya ce ka riƙe cikin minti 5, wace irin laya ce baka ya ce a je a ɗinka, ya ce maka wannan laya a ɗinka ta 'yan mutsi-mutsi, kullum da safe ka haɗe ƙwaya ɗaya. Saboda haka wannan mutum da kuke zuwa wurin shi a Salanke ba mai maganin gargajiya ba ne. Shari'ar musulunci ba ta hana shan maganin gargajiya ba. Maganin gargajiya shine a gargajiyar Hausawa ko Yarabawa ko Inyamurai ko Nufawa sun gaji cewa in an jiƙa sabulun salo an haɗa da kaza, an haɗa da kaza, an sha zai maganin kaza. Shi ake kira maganin gargajiya. Shari'ar musulunci ba ta hana wannan ba, domin ya samu ne ta hanyar gwadawa da jarabawa wadda aka yi ta tsawon lokaci. Wannan ya zo a cikin hadisi cewa hatta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Larabawan ƙauye sukan zo gaishe shi bai da lafiya, sukan ba shi maganin gargajiya.
Daga nan su faɗi yadda za a amfani da shi kuma ya amfani da shi. Aisha ta ce ta hanyar haka aka rinka samun wasu abubuwa da yawa na atibbin nabawi, tunda har Annabi ya karɓa, ya yadda ya amfani da shi. Haka ina fatan kai mai saurare na, ka je ka saurari jerin kasusuwa na guda 10 na farko farkon karatun littafin atibbin nabawi, za ka ji na yi cikakken bayani dangane da maganin gargajiya. Don haka mu musulmi ba mu haramta shan maganin gargajiya ba, sai dai in ya haɗa da wani abu wanda bai halatta ba. Idan ya haɗa da wani abu wanda bai halatta ba, kamar najasa, ga su nan za ka je ka same su a Sabon Gari, a layin Yoruba ko a layin Lagos Street. Yarabawa ne sun zo daga Oshun ko kuma daga ina, suna ba da magani, amma lokacin sai ka ji sun ce alakato kashi. To sai ka ce mata a'a, babu wani abu albadil, menene madadin kashin? An fahimta? Amma ganyen ayaba ne da ganyen kwakwa ta gada a hannun iyayenta, sai ta ce a haɗa kaza, in an haɗa kaza a samu ruwa, in ya tafasa a yi sirace, ka ainihin durƙusa a cikin akan hayakin tiririn, a kifa maka bargo, ka shaƙi hayakin don majina ta zazzago, to babu laifi. Tiriri, ina fata an gane. Ko kuma a ce yaro ne yana fama da kaza, yana fama da ɗan kano ma, a je a yi mishi zurare, a je a haɗa saiwa kaza. Wannan maganin gargajiya babu laifi. Don haka ku kiyaye, ba ma musun maganin gargajiya, amma kar a sake a fake da maganin gargajiya ana tsafi. Ba ma musun a karanta Ƙur'ani a tofa wa mutum ko wata addu'a ya warke, amma kada a fake da Alƙur'ani a je ana tsafi ko ana tsubbu. Da haka jama'a, ku tsaya ku fahimci bayanai da ake kyakkyawar fahimta, domin ku amfana kuma ku kuɓuta daga shiga ruɗani da hayaniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To malam sai yake cewa ka ji dalilin da yasa aka hana duk wata addu'a da duk wata ruƙuya da duk wani tofi da za a yi in dai da harshe ne wanda ba Larabci ba, saboda ta yiwu ya zama shirka ne ko kuma ya zama akwai kafirci a ciki. الثالثة، fa'ida ta uku, وقال شيخ الإسلام ابن تيمية، Ibn Taymiyya shi ko cewa yake kullu ismin majhulin, duk wani suna wanda ba a san asalin shi ba a musulunci, falaisa li ahadin an yarqiya bihi, to bai halatta wani ya ruƙuya da shi ba, fadlan an yad'uwa bihi, balle ya ainihin roƙi Allah da shi, walau urifa ma'anahu, ko da kuwa an san ma'anar shi, amma in ya zama majhuli ne, ba shi daga cikin sunayen Allah, kamar an ƙawa'il, saƙawa'il, ƙanƙawa'il. An fahimta? Ko da an san ma'anar shi, amma in an jahilci asalin shi, to bai halatta a ruƙuya da shi ko a addu'a da shi ba. Sai ce li'annahu yukrahu du'a bi ghairi al-arabiyya, saboda an hana, ku kiyaye, yin addu'a ba da harshen Larabci ba. Ta iya yiwuwa a zo a faɗa maka wani suna da Hausa, sai a ce to kaga wannan sunan, eh, to sunan Allah ne, sai kuma a ce a rinka yin addu'a da shi. To gaskiya saboda Allah bai halatta ba, tun da ba da Larabci ba ne, ko da an san ma'anar shi. A dubi wani suna cikin sunayen Allah wanda yake ɗauke da wannan ma'ana, a kira Allah da shi, a roƙi Allah da shi. Misali, ka ji ana ya gagarauta, ya gagarauta, ya gagarauta, sai ka ce me ma'ana gagarauta? Sai a ce wanda ba wanda ya isa sai shi. To ce kaga Allah kenan. Sai a ce a'a, a je wannan gagarauta ka rinka cewa ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar samawati wal ard, to babu laifi. Tare da haka dukka aje komai mana, duk abin da ka iya na Alqur'ani ka roki Allah da shi, yafi zaman lafiya dan uwa. Malam yake cewa wa inna ma yurkhasu liman la yuhsinu al-arabiyya, an halatta yin addu'a ne da wani yare ga wanda bai iya Larabci ba. Fa amma ja'alul alfaz al-a'jamiyya, amma mayar da lafuzza waɗanda ba na Larabci ba shi'aran.
Su zama wasu kalmomi da za a rinka yin addu'a da su, falaisa min dinil Islam, to wannan ba shi cikin addinin Musulunci. Don haka kar a samu wata kalma da za a riƙe a ce wai wannan sunan Allah ne, amma da Hausa ko da Yarabanci ko da Nufanci ko da wani yare. A'a, a dubi cikin sunayen Allah da Larabci wanne ne yake da wannan ma'ana, a roƙi Allah da shi. Arrabi'a, fa'ida ainihin ta huɗu, ma yu'allaqu ala sibyan fi a'naqihim. Na'am. Wa qala Suyuti, al-Imam Suyuti ya ce, qad ajma'a al-ulama, malaman Musulunci sun haɗu, ala jawazin ruqa inda jitima'i thalathati shurutin. Malaman Musulunci sun haɗu cewa ya halatta a yi ruqa idan har sharuɗa guda uku sun tabbata. Na farko, an yakuna bi kalamillah, lallai ne ya zama da magana Allah, au bi asma'ihi wa sifatihi, ko da sunayen Allah da siffofin Allah. Kaji sharaɗi na farko kenan. Wa bil lisanil arabi, haka nan kuma ya zama da harshen Larabci, wa ma yu'rafu ma'anahu, da abin da aka san ma'anar shi. Wa an ya'taqida anna ar-ruqya la tu'athiru bi dhatiha. Sannan na uku kuma a ƙudurce cewa ita ruqyar ba ta da tasiri da kanta, bal bi taqdirillahi ta'ala, ikon Allah ne yake sanya ita ruqyar take yin tasiri. Jama'a, kun fahimta? Kaga daga nan ne zaka gane idan aka yi wa mara lafiyanka, idan bai watsake ba, baka da matsala. Sai ka ce ikon Allah bai yi tasiri a nan ba, Allah bai nufa ba, sai a ci gaba da yi. Amma kun ga yawo daga wurin masu ruƙuya zuwa wurin masu ruƙuya, ko kuma kaga an ɗibo jiki tun daga Adamawa, ko kaga an ɗibo jiki tun daga Birnin Kebbi, a ce wai ai da an zo wurin Albani za a warke. Wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya ne. Ba inda karatu ya ce haka, wai ai wallahi da an je wurin Albani za a warke. Ƙarya ne wallahi. Ku je can kowaye ta karanta Alƙur'ani, ai ta fatan Allah ba shi sauƙi, ai ta mishi addu'a. An yi wa Annabi Muhammadu asiri, ya yi kwana 40 yana addu'a, ya bai kai tsaye ya cire wa kanshi ba. Annabin Allah Ayyuba, aljani ne ya riƙe mishi kafa sai da ya shekara 17. Me yake addu'a? Wa ayyubu idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Kullum addu'a yake, ya Allah, shaidan ya kama ni, yana azabtar da ni, yana wahalar da ni. Sai bayan shekara 17, haka hadisi ya faɗi, sahihin hadisi a cikin tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, sannan Allah ya amsa mishi. Annabi sai bayan kwana 40, hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari. Me kake tunani? Waɗannan annabawa ne. So kullum zaka gansu aikinsu kenan, sai a tafi wurin wancan, a tafi wurin wancan, a tafi wurin wancan, madadin a tsaya wuri guda a karanta. Kai ta karanta mataka Alkur'ani kullum, kana tofa mata, ka rinka sa ta tana kula da ka'idoji. In za ki kwanta ki yi alwala, ki karanta qul huwallahu, ki karanta Falaki, ki karanta Nasu, ki haɗa tafinki, ki tofa, ki shafa wa kanki da fuskarki da duk jikinki, ki kwanta. Idan kika tashi sallolin dare, kika yi alwala, kika yi sallolin dare, ki ɗaga hannu ki ta roƙon Allah, Allah ya warkar da ke, Allah ya baki lafiya, ki ci gaba da yi. Shikenan, asirinka a rufe. Amma ya maɗiɗi a ɗauko marasa lafiya tun daga Legas a ce sai an kai ta Maiduguri. Ba shi nan yanzu sai a ce wai shi ma malamin ya yi karatun, ya yi karatun, ya yi karatun, wai sai a ce wai a je gaban Ka'aba. Kaji ɗan shan daɗi, yana so mijinta, ya ga mijinta famanan sakatare ne, yana da kuɗi, ya ga mijinta kwamishina ne, ya ga mijinta gwamna ne, sai a ce ainihin za a je umara, in an je za a rinka mata tofi a Zanzan, za a rinka mata ruƙuya a gaban Ka'aba. Sai ga mutum ya zauna da shi da mace a gaban Ka'aba, yana yi yana a tsorace saboda kada askarawa su gan shi, kada 'yan sanda su gan shi. To me yasa? Ba kyau ne? Dama so yake da ya samu a ɗan ɗana shi je da shi umara. To duk irin waɗannan abubuwan, jama'a, ku daina ganin wai sai matsafan kawai fa, ku daina ganin sai 'yan tsubbun. A cikin ku da kuke cewa kanku ahli sunna, a cikin ku da kuke cewa kanku 'yan izala, a cikin ku da kuke cewa kanku 'yan salafiya, a cikin ku ake samun wannan shegantaka. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ruƙuya ba hanyar neman kuɗi ba ce. Ka je ka kama sana'a, ka je ka yi aikin gwamnati, ka je ka yi noma, ka je ka yi kiwo, ka je ka sassabo ciyawa, amma ba ruƙuya ce. Yanzu koran nan ina zaune, wani yi waya daga Kaduna, ga wani ɗan uwan shi ya zo neman taimakon ₦50,000, yarsu ba ta da lafiya.
An ce za a je za a kai wa mai ruƙuya ₦50,000. Talaka ne ba shi da hali, kuma an ce kawo 50,000, sai a ce za a haɗa magani. Wani irin maganin ruƙuya ne kaf za a ce za a haɗa zai kai 5,000? Wani iri ne? Habbatus sauda duk inda aka siyo ta ₦100 ta isa. Man zaitun duk inda aka siyo na ₦100 ya isa. Sai mai ganyen magarya ko kafur ɗin ko mai ko sassaƙen nata. To amma 50,000, haka ake extorting kuɗi daga mutane. Ku ji tsoron Allah. Talaka kun sa mishi ₦50,000, ba shi da hali, har ya tafi neman taimako. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Mu Ahlus sunna da ke bin manhajin salafiya, waɗannan abubuwan da muka je muka koya, malaman mu ko sadaka ko kuma ba su karɓa a hannunmu ba. Kuma wannan ba sun koya mana ba ne don wai mu zo mu kafa mu samu kuɗi. Sun koya mana ne don wani ɓangare ne na buƙatuwar musulmi, kamar ɗori ne, kamar ɗorin karaya, kamar kamun haƙarƙari, kamun kafaɗa da kamun targaɗe. Waɗannan abubuwan ba sana'o'i ba ne a musulunci na extorting kuɗi. Abu ne da ake so malamai da waɗanda.